Babbar sakatariyar Hukumar Taimakekeniyar Lafiya ta Jihar Kano, Dr. Rahilat Aliyu Mukhtar, ta jaddada ƙudurin hukumar na yin aiki da ɓangarori masu zaman kansu wajen gabatar da ayyukanta. Dr. Rahilat ta bayyana haka ne yayin wani taron bita da ɓangaren lafiya masu zaman kansu wanda ya gudana a jihar Kaduna, inda ta ce duba da irin yunƙurin da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ke yi a ɓangaren lafiya, hukumar za ta tabbatar da cewa ba a bar wani ɓangare a baya ba.
In ka lura, akasari ma'aikatan nan da suke aiki a kamfanoni da suke a jihar Kano, za ga yawancinsu suna da ƙaramin ƙarfi da 'yan matsakaitan ƙarfi da kuma wanda ba za a rasa ba. So sukan samu tangarɗa wajen kula da lafiyarsu a yawancin lokuta. So ta wannan taimakekeniyar lafiya da take taimakawa al'ummar jihar Kano da mazauna jihar Kano su samu sassauci da raɗaɗin biyan kuɗaɗe masu nauyi yayin da ciwo ya same su ko kuma wata larura ko ibtila'i ya same su. So saboda haka sai muka ga cewar ma'aikatan jihar Kano suna cin ganiyar wannan aiki. To amma kuma ma'aikata marasa ƙarfi da suke masana'antu da kamfanoni, wannan alfanu bai je gare su ba. So haka sai muka ga ya kamata cewa mu kirawo mahukunta da wannan hukuma tamu ta taimakekeniya, sannan kuma da shugabancin ma'aikatan nan na masana'antu da kamfanoni, domin mu tattauna mu gani ta yaya za a yi wannan tsari na taimakekeniya ya shiga wannan ma'aikatu nasu, sannan kuma mu ga ya za a yi a sarrafa ta a sauƙaƙawa ma'aikata, especially wanda ba su da ƙarfi sosai.
To amma
Aiko dai a wannan zama da muka yi a namu na yau sun ga zahiri, don mun gani ma daga irin gamsuwar da suka yi na kan cewar tabbas za mu kula da lafiyar su kuma jihar Kano za ta kula da lafiyar su. Dalili ko shine mun taho da shugabancin su, mun taho da jami'an kwadago, mun taho kuma da jami'an gwamnati wanda sun tabbatar da cewa tsarurrukan da aka jero aka shimfiɗa, tabbas idan suka shiga wannan tsari ba za a samu wata tangarɗa ba. Tabbas akwai tangarɗa da ake samu a baya, kuma duk abu da aka ce maka operations ne, to you have to be on your feet, ka riƙa dubawa akai akai, kana gani me kake yi daidai, me kake yi ba daidai ba, sai ka koma ka gyara, ka shirya, ka sake sabon tsari. Fatan mu in mun gama wannan taro shine Allah ya ba mu iko duk masana'antar da bata shiga wannan tsari ba, Allah ya ba su ikon su fahimci tsarin nan su shigo shi domin su ci alfanunsa.
Sakatariyar ta kuma ƙara da cewa tsare-tsaren da hukumar za ta gabatar za su yi matuƙar taimakawa wajen samar da sauƙi ga al'umma, musamman wajen biyan kuɗin magunguna da sauran al'amuran da suka shafi kiwon lafiya.